Idan ka raina inda kake, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jima yana addu'a kafin ya ɗago ya yi tahiya ya salamce. Addu'a ya tsaya ya yi sosai kafin ya miƙe. Tabul ɗin ɗakin ta dogo baƙi ya sauke shimfiɗar saman ya ɗauko shi ya ajiye, ya koma ya ciko ruwa a bokiti mai girma, ya ɗauko moɗa ya saka. Ya ɗauko turaren muski da ke gaban madubinta mai yawan gaske. Ya ɗauko auduga, ya ɗauko tawul guda biyu sababbi masu girma. Jikinsa a matuƙar mace ya buɗe akwatinta da ke ajiye, ya ciro suturar ƙarshe a wajen da ta nuna masa ɗinkin ƙarshen da ta yi, domin takan ɗinka wata ne idan ta ƙara ƙiba ko ta zube ya fito yana ƙara share hawaye. Hannun rigarsa ya ɗan gyara ya samu da ƙyar ya ɗora ta saman tabul ɗin domin nauyinta ya ƙaru sosai. Abinka da gawa. Niyya ya ɗauka a cikin zuciyarsa kafin ya maida hankali cikin natsuwa. Yana bin ta a hankali ya cire mata tufafinta, ya rufe mata sirrinta da towel ɗin nan, wato tun daga saman mamanta har zuwa daidai gwiwarta. Idan kuwa namiji ne daga saman cibiyarsa zuwa daidai gwiwarsa. Cikin natsuwa ya saka hannunsa na hagu ya ɗago ta kaɗan, ya ɗan jingine ta da jikinsa ya ɗan daddanna cikinta don ya baiwa damar dattin da ke cikinta fitowa. Bayan ya gama ya mayar da ita ya kwantar, kafin ya saka safar hannu a hankali ya wanke mata sirrinta, ya wanke duk wani datti. Kana ya fara yi mata wankan sabulu. A hankali ya bi ta da sabulu ya wanke ta tas da ruwa, yana yi yana karanta mata Suratul Yasin a cikin zuciyarsa. Bayan ya gama yi mata wankan sabulu, ya dawo ya bi ta ya mata alwala. Cikin alwalar ba a zuba ruwa a baki, sannan ba a shaƙa ruwa a hanci, sai dai a ɗan shafa. Sannan bai wanke ƙafafuwan ba, ya koma ya kuma yi mata wanka da ruwan zamzam, ya fara wanke kanta, ya wanke gefenta na dama har ƙafafuwanta, ya dawo na hagu ma ya yi hakan, sannan ya ɗora ƙafarta na hagu kan ta damarta, ya yi dabara da ƙyar ya samu ya wanke mata bayanta sau uku, haka ya yi da ɗayan gefen ma. Yana gamawa ya ɗauko ɗayan towel ɗin ya bi ta a hankali, ya goge ta sosai, har tabul ɗin, sannan ya buɗe muskin nan ya ɗan shafa mata, kafin ya ɗauko suturarta wacce za ta kasance suturarta ta ƙarshe. Lokacin da ranta ya sha yi mata tambayar don me take yawan ajiyar likkafani, sai ta yi murmushi ta ce masa tanadin likkafani ne don bata san a ina za ta kasance ba, tana so idan ta same ta ta samu cikakken sutura, tana fatan ya suturta ta. Sai ya yi murmushi ya ce mata, idan fa na rigaye ki mutuwar fa? Sai ta yi saurin rufe masa baki ta ce, ban san misalin da zan yi maka ba, ni dai na sani zan yi kuka, sannan zan so na shirya ka don na yi a hankali ina yi ina karanta maka Suratul Yasin, sannan idan an ɗauke ka na zauna na yi ta karanta maka Ƙulhuwallahu, ina nema maka sa'ar shiga kabari, na yi ta yi maka addu'a, sai dai ni na san sai na rigaye ka, ko don wutar da ta sanyo ni a gaba. Sai ya girgiza kansa ya ce, jikinsa ya yi a kullum ina faɗa miki cuta ba mutuwa ba ce, rashin lafiyarki ya daina tayar miki da hankali, sai lokacin ki ya yi za ki mutu. Ɗan tsam yayi yana karewa fuskar ta kallo, tamkar ya kirayi sunanta ta amsa, tamkar ya kama hannayenta ta biyo shi. Jikinta ya yi mugun laushi, ba ta da wata ƙazanta, 'yar kumfar fitar rai, ba ta wari ba ta komai. Gawarta ta kasance gawa mai tsafta. Ya Allah ka sa makwancinta ya kasance haka da imani. Audugar nan ya cira ya saka mata a ƙofofin hancinta da kunnayenta da bakinta. Sannan ya gyara likkafaninta ya suturce mata jikinta yanda ake yi. Zuciyarsa bugawa take sosai, haka jikinsa ya ɗauki wani irin ɗumi. Idanuwansa sun yi hulu-hulu, fatar jikinsa ta yi jajir, irin yana cikin tashin hankali. Turaren nan ya ƙara shafa mata a jikin likkafaninta, ya yi tsaye ya kuma tsira mata ido. A hankali ya ce, Khairat Mar'atul Salaha, ni Sudais mijinki na yafe miki dukkan kurakuran da zaman tare kan haifarwa, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina roƙon ki da ki yafe min ni ma. Khairat, kin rasu ne ke kaɗai. Sai Allah sai mala'ikan da ya ɗauki aron ran da Allah ya baki. Ina roƙon Allah ya sa wannan rana ta zame miki ta farin ciki. Shiga kabarinki ya kasance miki shiga hutunki. Allah ya sa Annabi ya tarbe ki Khairat. Khairat, ki sani ni. Fagam Humaira ta turo ƙofar falon nata na biyu tana faɗin, wai ya haka Sudais?
Tun da asuba ba za ka bari ka fita a girkin nawa ba ma za ka zo ka tare. Idanuwanta ta sauke a kansa, sannan idanuwanta suka sauka a kan abin da ke gabansa. Ido ta zaro ta murza idanuwanta. Tabbas Sudais ne tsugunne gaban gawa da take gani tamkar Khairat. Ya yi jina-jina tamkar ya tashi a jinya. Jikinsa duk da ɗan ruwa da ya jiƙa masa suturarsa. Gefe guda kuma abayar da ya cire mata ne. Ai bata san lokacin da ta ɗora hannayenta a saman kanta ba. Ta kurma ihun da ya sa Sudais ya katse abin da ya yi niyyar ƙara faɗa mata. Ya miƙe da sauri don yin waje da Humaira, kar ta ɗaga masa hankali ta kuma ɓata masa lokacin nan da yake samu na ƙarshe da matar da ta so shi domin Allah ɗaya. Ai kuwa kamar ma mai jin tsoron ya taɓa ta, ta juya ta arce a guje tana ihun kuka tana faɗin a taimake ta, ta yi gefen mahaifan Sudais. Gaba ɗaya gidan wannan labari ya girgiza su. A tare suka ɗugunzuma ɗakin na Khairat, banda Humaira da ta yi ɗakinta tana kuka. Cike da tsoro ta ɗauki wayarta ta shiga bugawa danginta. Dafa kafaɗarsa mahaifinsa ya yi, shi kansa hawayen ne ya cika masa ido. Yana tausaya wa ɗan nasa na cikinsa da ya yi muguwar jarumtar nan. Ya wanke matarsa da kansa sannan ya zauna yana mata addu'a. Murya a raunane ya ce, "Ka yi haƙuri Sudais, ka yi haƙuri, ka ƙara a kan wannan, ka ƙara yafe mata, iyayenta suna hanya. Ka fito mu je ka sake wannan tufafin mu je mu yi wa matarka rakiya. Sudais Allah ya ji ƙanta da rahama. Ba a so a cika jinkiri da gawa a shimfiɗe." Haka ta kasance a wannan rana ta Talata. Khairat aka yi mata rakiya gidanta na gaskiya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Haka suka dawo aka ci gaba da karɓar gaisuwa a gidan Sudais, uban masu gida. Rauda ce zaune ta buga uban tagumi. Wannan abin ya dame ta. Yau kwana 8 kenan da take fama. Sai yau labari ya iso musu cewar matar ogansu Sudais ta biyu ce ta rasu, domin mataimakinsa yana wajen makokin shi ma. Sai da Samir ya nemi izinin a faɗa don a zo a yi mata addu'a, ya bayar da izini. Ai kuwa nan hankali ya tashi. An shirya a gobe za a je a yi masa ta'aziyya. Motocin ma'aikatar za su haɗu su kai su gaba ɗayansu. An ce a zo ƙarfe 10 kowa da kowa. Labari na kai wa Aisha cikinta ya yi wani irin juyawa, sai kuwa wani ƙugi ya sa ƙuuu wanda ya sa Rauda ta juyo da sauri tana kallon ta. Kafin ta samu damar yi mata tambaya har ta fice a wajen cin abincin cikin gaggawa ta tari napep. Ita ma ta biyo bayanta don a tunaninta ko ba ta da lafiya ne. Sai dai suna ƙarasowa ta sa kuka mai zafi, hannayenta a saman kanta take rusawa. Da ƙyar aka samu ta buɗe bakinta ta ce, "Da matansa har biyu, to ita wannan ta gode wa Allah da ta koma tun yanzu. Wallahi ba zan iya raba shi da wata banza ba. Ba zan iya ba, ba zan iya ba, sai na halaka ta."
To ku ɗan yi haƙuri, wannan labarin ya datse babu feji ɗaya. To kuma tsohon labari ne, ita ma marubuciyar ta ce ba ta da shi. To sai dai mu dasa daga inda muka samu ɗin.
Tana neman arcewa ya damƙi hannunta ya ja ta ƙi. Bai zame ko ina da ita ba sai ɓangarensa. Yana zuwa babban falon ɓangarensa ya cika hannunta. Tsaye ya yi ya dafe goshinsa. Zuciyarsa na yi masa duka ta hana shi sukuni. Sannan ya cika da mamakin ƙanwarsa. Tsoro ne ya kama ta. Firgici da tsoron yayan nata ya bayyana a tattare da ita. Da sauri ta durƙusa jikinta na rawa ta ce, "Yaya, don Allah ka yafe min. Ban shiga wayarka don na duba wani abu ba, sai don na tura kati kuma na kalli hotunan abaya da sarƙoƙi. Ina cikin kallon ne na ga wani ɓangare mai suna mata. Ni a tunanina mata kamar kayayyaki irin su abayar ne, sai dai ina shiga na ga hotunan nan kamar rayuwarta ce a ciki, domin du yawanci wajaje ne da ta yawaita rayuwa a ciki. Yaya ka yi haƙuri, yau ma da na ganta abin ne ya yi surprise ɗina na tuna ashe ta zo birthday ɗin nan da na so yi maka." Ɗan tsagaitawa ta yi ganin ya tsira mata ido. Ai kuwa tsoro ya sa ta saki kuka, ta ɗan ƙanƙame hannayenta a jikinta, tana ɗan girgiza kanta tana cike da tsoronsa, don ba za ta taɓa son abin da zai sa ya kai hannunsa kanta ba. Don ya taɓa duka a gaban idanuwanta mutumin ya suma daga marinsa da ya yi. Ajiyar zuciya ya sauke ganin Auta ƙanwarsa, wacce ya fi ƙauna cikin 'yan uwansa yana faman tsorata ta haka, bayan bai taɓa ko da cakunarta ba.
Kansa ya kawar a kallonta ya ja numfashi, murya a kausashe ya ce, "Ki tashi ba komai zan yi miki." Da sauri ta miƙe tana ɗan ƙara gyara hijabinta, ta matso shi sosai cike da sangarta irin ta autanni ta ce, "Yayana ba ka saki fuskarka ba." Ya juyar da kansa ya ce, "Hafsat, tafi." Ta ƙara shagwaɓe fuska za ta yi maganar ya ɗaga mata hannu. Ya ɗora ɗan yatsansa a kan leɓensa, sannan da ɗayan hannun ya yi mata nuni da ta tafi. Da sauri ta juya ta fice a ƙasan zuciyarta tana ayyana, lallai fa wannan lamari mai girma ne, wannan al'amari sai ta saka manya a ciki. Bayan fitarta zama ya yi a saman babbar kujerar falon, waje guda ya tsira wa ido ya jima a hakan yana tunani, tambayar kansa yake, damuwar nan ta kai har ya fara nunawa? Ya san halin ƙanwarsa ta cika mayar da hankalinta kan abu da nacin abu, amma bai taɓa tunanin zai manta abin da yake ciki ba don kawai yarinyar nan ƙarama tana kusa da shi. A fili ya furta, "Ba za ki ci galabar zautar da ni ba mata." Humaira ce ta shigo da bismillah, ganin bai amsa ta ba ya sa ta cire zumbulelen hijabin da ta saka, tana sauke ajiyar zuciya, don kuwa ya yi mata nauyi, ya saka sai gumi take haɗawa. Kallonsa take a ƙasan zuciyarta, ta shiga furta, "Oho mutumin nan har yanzu ya kasa sakewa don kawai wannan rushesshiyar matar tasa ta rasu, to dama mene sauran ciwo kawai, ita kullum tana fama ita ba ga ƙura ba, ita ba turare mai ƙarfi ba, ita ba cin abinci ba, ita ba shan ƙanƙara ba, ita ba shan AC ba, abubuwa dai da yawa ita sun fi ƙarfinta, wannan ai mutuwa hutu ne a gare ta."
Ta yatsuna fuska ta ci gaba da zancen zucinta, tana faɗin, "Sai ka ci gaba da tunane-tunanen, sai na ga gaban waza kana fakewa da halayensa kana yi min gorin na yi koyi da shi, domin kuwa Allah ya sani ni ɗin nan dai da ka yawaita nuna ba ni da halayya, ni ce ɗaya ƙwallin-ƙwal matar naka Musudes." Nufarsa ta yi ta ɗan duƙa, wanda warin man bleaching ɗin da take kamar hauka ya buge shi, ya hautsina masa 'ya'yan hanji ya saka shi zabura da dawowa a duniyar mutane, sannan ya ɗan ja baya ya sauke mata jajayen idanuwansa a kanta. Farfar ta yi da idanuwanta ta ƙara matso shi sosai ta kashe muryarta ta yi kalar tausayi ta ce, "Ya dace mijina ya kula da lamarina, kwana 8 fa ba wasa ba." Tsaye ya yi da idanuwansa a kanta, ya kasance namiji mai yawan buƙata, yana da yawan kai wa iyalinsa ziyara, sai dai a yanzu ya kasance cikin zulumi, yana afkawa duniyar tunani na irin warin da matar da ta kasance ƙwallin-ƙwal a wajensa a wannan lokacin da take fitarwa, warin da ba haka take ba, ta dai siya wa kanta ne don ta burge, wanda yake hana shi natsuwa, maimakon ya samar masa, wanda ke rikita masa dukkan wani abin da ke tattare da farin cikinsa, don ƙarni ne.